اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 13 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1448. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Sharhul Kafiyati Shafiya fil Intisari lil Firqatin Najiya. Shafi zai kama 637. Baiti ko 1012. Ya ce, faslu la awraqi wal azhan wa tamakkanat ajza'uhu bi qulubihim لوازمه إلى الإيمان. رفعت قواعده ونحت حصان. يا محنة الإسلام والقرآن من الصديد وبغيض الطغيان. والله لولا الله ناصر دينه وكتابه للحق إذ عفوا. وفقتم للحق إذ حرموه في حصد اليقين ومقعد العرفان. وهديتمونا للذي لم يهتدوا أبدا به واشتدوا العرفان. ودخلتم للحق من باب وما دخلوه وعجبا لذا الخذلان. وسلكتم طرق الهدى والعلم ذو عجبا لذا العرفان. وعرفتم الرحمن بالأجسام والألفاظ والحركات والألوان. وهم فما عرفوه منها بل من الآيات ويبقى. الله أكبر، أنتم أو هم على وفي غي وفي خسران. To, an yi isti'aza. Yanzu ga fasali, kamar yadda mai tambaya ya tambaya, cewar wannan ba a ce komai ba, saboda wancan na baya shine asalin. Ina yake ma ne? Shafi nawa ne ma ne? Ha? 600? 600 kai. Qultumu haqqan? Na'am. Ka gani? Ayin da aka ce wannan faslun fi i'tiradihim ala al-qawli bi dawami fa'iliyyati Rabbi ta'ala wa kalamihi wal infisali anhu. An yi babin, an yi baitocin, an karanta su, an sharrahe su, an yi tambayoyi a kai. To wannan wani ɓalli ne daga ciki. Yake fasma idan wa faham fadhaka mu'attilu wa mushabbihu wa hadaka dhul kufur. Fasma, saurara da kyau. Ka saurara. Idan wa faham. Ken in ka ji, Ta gane me aka ce kuma me ake nufi a cimma. Fadhaka mu'attil. Wancan mutane da suka gabata su ake ce masa ‘yan ilmul kalam, philosophers, su ne mutanen da suke kore Allah. In ma su kore ɗungurungum, wa amma su kore sunayensa da siffofinsa, wa in ma su kore siffofinsa, wa in ma su zaɓi wasu siffofin su kore su tabbatar da wasu, dukkan halakakku ne. Wa mushabbihu, mai kamanta Allah, wa hadaka dhul gufrani, roƙon Allah nake kai mai saurare, Allah ya shirye ka mai gafara. To Allahumma amin. Allah ka shirye mu. Kada mu halaka inda wa'incan mutane suka halaka. Hadha dalilu huwa alladhi ardahum bal hadda kull qawaid al-Qur'an. Hadha dalil, wancan hujja nasu da suka kawo, huwa alladhi ardahum, shi ya halaka su. Gashi sun tafi, sun halaka, sun halakar, suna ci gaba da halakarwa. Bal hadda kulla qawaidil qur'ani, kai wancan dalili nasu ya rusa duk wata ka'ida ta qur'ani. Hadda haddahum hadda. Wa huwa dalilul batilul mardud inda a'immati tahqiqi wal irfan. Ka buɗe kunnenka da kyau, kada ka je ka dawo min da wani baiti baka iya shi ba. Yanzu ne kana da daman ka yi tambaya abin da baka gane ba. In ka bari ta wuce, idan ka gano ka ga da dugu-dugu, nemi igiya ka ɗaure shi. Shi kenan in ka je gida sai ka tadda abin ka ɗaure. Wannan kuma ba ni zan baka igiyar ba, ba ni zan nuna maka igiyar ba, ya rage naka. Wa huwa dalilul batil, hujja ce da suka zo da ita ɓatacciya, almardudu mai dadda inda a'immatit tahqiqi, wurin imaman gaskiya, masana gaskiya, ala ra'asihim rasulullah, sahabbai, tabi'ai, tabi'it tabi'ai, a'imman nan guda huɗu duk sun rushe wancan magana sun bai da ita. Wal irfani, ma abota ilimi ba na zamani ba, wanda iliminsu sun samo tushensa daga Aristo. Bi'sal ilmu ilmu Aristo wa ma shakalahu. Ma zala amrun nasi mu'tadilan ila an dara fil awraqi wal adhan. Amrun nasi, harkan mutane, ka samu ka ce harkan addini bai gushe ba, mu'tadilan, ana tafiya da shi daidai da daidai, ila an dara fil auraqi, har zuwa wancan rikici ya dinga zagayawa a cikin takaddu, mana rubuce-rubucensu ya fara yawo, wal adhani, da tunaninsa ya shiga musulmai. Tun daga nan musulmai suka fara shiga tabala-tabala, la ilaha ula'i wala ilaha ula'i. Da harka a nitse take tafiya. Wata makkanat ajza'uhu fi qulubihim tatlawazimuhu ila al fa'atat kai. Wata makkanat, wannan ilimi nasu, wannan bincike-binciken nasu ya shiga, ajza'uhu, sassansa suka shiga, fi qulubihim, cikin zukatan mutane. Fa'atal lawazimuhu, sakamakonsa sai ya bayyana. Kasan idan an yi karatu to sakamakonsa zai bayyana a hankali, sai dai in ba a gane ba. Allah ya kiyaye irin karatunmu. Ai ta karatu shekara da shekaru, Mutane ba su gane ba, ba natija a karatu. Ya dace in an yi karatu a ga natija. Kun gane, mun gane, to muna jiran natija. Sakamakon abun da ake karantawa ana jira a gan shi a aikace. To gashi su da suka dasa nasu, suka yaɗa nasu, wa tamakkanat ajza'uhu bi qulubihim. Fa'atat lawazimuhu, sakamakon karantarwan abun da suka zo sai ya zo ilal imani. Ya ɓata imani, ta zama kaman wata kansa. Rafa'at qawaidahu wa nahat ussahu fahawal bina wa karra arkan. Shikenan, wa rafa'at qawaidahu. Waccan doka nasu, lamarin nasu sai ya zo ya ɗauke ƙa'idojin musulunci. Rafa'at qawaidahu, ta ɗaga ta ɗaukaka ƙa'idojinsa. Tunda ta kafa dama ba haka gazol fikiri suke ba. Su zo da nasu su ƙawata shi su ɓata naku, a ci gaba da tafiya. Kullum aikin su nuna illan addininku, illan abun nan ɗinku. A hankali sai su janye muku addini, sai su tabbatar muku da nasu. Ba shekara ɗaya ba ke wannan aiki, shekaru ake bi. To haka nan da suka zo da rafa'at qawa'ida wa nahat ussahu, ta nesatar da fandishon asalin, fahawal bina. Shikenan ginin musulunci ya tafi rigigigigigi ya faɗo ƙasa. Wa kharra lal arkani, rukunansa suka rushe. Aka zama sai kame kame, sai ga musulunci ga musulmai ba natija. In ka kalli yawanmu, ka kalli jama'anmu, in ka kalli sakamakon da muke bayarwa, zero akan zero, babu akan babu, halaka zuwa halaka. Kullum abu ɗaya. Na an faɗi. Ɗaya in ji na nan kusa da ni. Eh? Nahat mana ussahu. Su wancan aƙidan da sai ya kawar da tushen musulunci. Philosophers ne. Eh? Yo, sosai ma yo. Wannan ana larabci yayi ba matsala ne ba, amma ai kasan Aristo yayi zamani shekara 500 kafin Annabi Isa. Ai kaga annabi ba na itar da su. Annabi ya taka su yadda suka taku da abun da suka kafa. Amma jikokinsu sai da suka dawo da shi. Yau a duniya yanzu an ɗaga Majalisar Ɗinkin Duniya ta san Aristo, ta san Aflaton, ta san Sakarat, tana bin ra'ayoyinsu, amma ba ta bin ra'ayin Annabi Muhammadu. Ai kaga ya ishe mu. Duk abin da in banda su kawar da addinin Muhammadu ba abin da suka sa a gaba. Ko kuma su tura musu abin da zai mai musu fitintinu a tsakaninsu. Mai ba mamaki ji larabci, amma dai asali mai bautan gumaka ne shi. To sannan dafin da ikarantar ba shi ya zo ya aikin ba, almajiransa, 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 sai aka samu wasu daga musulmai suka je suka karanto wannan ilimin, sai suka ce za su tace shi su kawo shi cikin musulunci. Suka taso suka kawo musulmai tsiya. Ba ga yanzu ba an sa ƙa'ida dole in dai za ka yi doctorate degree sai ka karanta falsafa ko ƙur'ani za ka karanta. A ƙa'ida ta jami'a sai ka karanta falsafa. To kaga sai dai in Allah ya sa ka karanta kana da maganin da za ka sha ka amayar da shi. Amma idan ka sha dafin falsafan nan da wuya bai bayyana a aikinka ba. In malami ne sai ya bayyana aƙidarka. Min haisu tadari wa min haisu la tadari. To saboda kana shine su wane ne suka je suka karanta, su Ibnu Sina da su wane suka je duk suka karanta abin suka kawo shi cikin musulmai. Ka je yadda abin ya faru. Shi kenan nan haka na je ne magana.
Sai dai ban jin abin da ke faɗi sosai. Amma ka ga na kusa da ni ku ji da kyau abin da zai faɗi ku faɗa mu. Na, me kuka ji ya ce? Abubakar.
Bayanin da dama za ki zai tambayi ta yi bayani.
Na dai ba abin da ya kamata ce din dama ya riga i haka nan yake. Su wannan dama anna ne jiga jiga. Annabi Musa ya yaƙi da su. Annabi Dawudu, Annabi Sulaiman, Annabi Isa duk ya yaƙi da su. Don da a ce da gane zai masu addini kamata ya taru aka wadda su. Domin ba su yadda da jerin gwanan addini ba, su a wurin su ai su annabawa ne, su ne allolin, sun fi annabawa ma. Mun sha karanta wannan ai sun ce filosofa ya fi annabi. Ilimin annabi jahilci ne, amma iliminsa ilimi ne. To saboda kanan haka. To sannan muna kallon abin kuma gashi a sarari yadda suka ɓata musulunci, suka kawo kafirci, suka kofe da shi, muna ji muna kallo. Jama'an ma sun kwasa sun tafi da su. Sun ɗebi abin da suka ɗiba, amma bayan Allah na nan ba su bi su ba. A yasa za ka ga Ibn al-Qayyim yana magana kansu ala basirati, ya san su, ya san karan su. Ka dubi yadda Ibn Taymiyyah yake musu kaca kaca, ya wargaza tsarin daga sama har ƙasa na ainihin falsafar kanta tukuna, sannan da 'yan barandan da suka je suka koyo falsafar ya bi ta kansu. To haka. Eh, wannan abu eh. Kuntar da gubin haka yake yi. Ai yanzu ba a zargin mutane yanzu za a ci haka ba, sai dai an ba su su ma ba su sani ba, sun riga sun sha dafin. To kuma in suka shawo dafin nan suka dawo malam illa ne. Kuma ba masu tatse su su cire wannan dafin tare da su. Illa man rahimahumullah. To ma wanda ya hadda Qur'ani ma ya je ya karanta ya shawo dafin ya dawo ya zama matsala. Balanta wanda gaba ɗaya ma ba addini ya karanta ba. Saboda haka nan shine kai na fitar da kai daga na karkici, gobe ba za ka dawo min ba, yanzu a ina nake? Wajanau alal Islami kulla jinayatin idh sallatu a'da bil udwan. Wa'annan da suka je suka shawo dafe suka janyo wa musulunci bala'i, irin su mu'tazilawa, irin su jahamawa, irin su asha'ira, irin su kullabawa, suka je suka tsokano philosophers kuma ba su iya ba su raddi da kirki ba. Su ko suka tsallako suka fara kyakketa musulunci, in banda ba don da bayin Allah ba. Tunda a ce za ka yi faɗa da duniya kai kaɗai, ai aiki ne. Ko waɗanda suke taya ka faɗan su ba a mako jin labarinsu, ko labarinsu babu. Janau alal Islami, haka suka janyo wa musulunci kulla jinayatin, duk wani halaka, duk wata wuya. Idh sallatul a'da'a, don sun sallaɗo mana maƙiya bil udwani da ta'addanci, suka tsokano su, suka tsallako lokacin da baraden musulunci ba sa nan. Wannan bardantakan ba ta faɗa ne ba, faɗa ne da baki. Ai sun buga da su Abu Hanifa. Kaga yadda Abu Hanifa ya dinga keta su tun ina ɗan ƙarami. Wata muƙabala, ai muƙabala Abu Hanifa kinta da za a samu cikin yan jami'an nan wanda zai project tattaro mana fasahar Banu Abu Hanifa gaba ɗaya, inda iya inda ya faɗa da philosophers kawai. An taɓa tarowa banda wancan da na faɗa muku, shi ma ina ga cikin aƙida ne ya kawo shi, inda Aka zo za a yi muƙabala. Ya ce kuna daga philosophers daga India suka zo suka samu sarkin musulmi Halifa, kuna wahalar da kanku, kun hana mutane yau yaƙi, gobe fitina kaza, gata fitina kaza. Allah nan da kuke magana fa ba shi. Amma kai ne sarki, ka taro min malaman ƙasanka, ku taro mana su, mu nuna masu gaskiya. Shikenan aka duba, aka duba wa zai buga da su, kowa na tsoron magana da philosophers. Abu Hanifa ya ce shi zai. Aka ce to shikenan. Aka sa rana. Suka zo tun safe shiru. Abu Hanifa bai zo ba sai bayan azahar. Shine suka samu, to sarkin musulmi, irin alƙawarin malaman naka kenan. Yanzu wannan abun da ya saba alƙawari. Yanzu an yi kaza, an yi kaza, tun safe muna zaune, suna ga sun gama macin nasara, ya tsorata ne. Ya zai ce ku yi haƙuri. Lokacin da gari ya waye ina bayan rafin Dijila. To kuma na duba nemi jirgi ban samu ba. Sai wata bishiya ta tsiro, ta tsofa, ta faffashe, ruwa na buga ta, cikin ƙasa aka samu duwatsu na ƙarfe suka fito suka jajjona dai, da kyar na samu jirgin nan ina haɗe, da na gan shi a haɗe na ɗauka na hawa na tsallako. Suka kece da dariya suka ce sarki, ai da mahaukaci ka haɗa mu ba malami ba. Sai ce au, to da ni da kuwa ya fi hauka? Ni jirgi na ce ya yiwu da kansa, ku kuma kuka ce sama da ƙasa da kansu suka yi. Ayyana majanunun fina man huwa ajannu? Su ne suka fi hauka. Ni kai yar ƙarya ta yar ƙarama ce. Na ce bishiya ta tsiro, kuma an ce abubuwa ba Allah mai halitta. Saboda kanan bishiya ta tsiro, ta tsufa, ta tsage, ta fashe, aka yi kaza, ai ya kada su kenan. Su ba su sani ba tun safe ana cikin muƙabalar. Tun da gari ya waye aka yi cikin muƙabalar, yana kwanci abin sa gida. Kakwai yan baiwa. Mutane suna ruɗuwa da falsafa, ba komai cikinta sai ƙarya. Kai kamar yadda gwamnati ke ce ba abin da suka tara shi ban da ƙila wa ƙala. Kawai abin da aka tara, wannan na da rama, wannan ya ɗaga ya ɗaga, wannan ya ruso shi ƙasa, wancan ya ɗaga ya ɗaga, wannan ya ruso shi ƙasa. Haka kawai abin da ke ciki kenan, ba komai a ciki wanda za a amfana da shi. Sai gaddama. Hamalu bi aslihatil muhali fa khanahum dhaka silahu fash. Hamalu bi asli, sun kawo hari da makamai, almuhalu na mustahili, abinda ba zai yiwu ba. Fakhanahum, makamansu suka yaudare su, zaka sila famashtafau bi i'ade, ba su biya musu buƙata suka yi faɗa da su ba. Wa atal adu ila silahihim faqatalahum bihi fi gaibatil fursan. Wa'annan ainihin wa atal adu, maƙiya suka faɗo ila silahihim. Nan kun san wayan da abu uku, ga philosophers can manyan, ga almajiransu da suka je suka koyo suka zo, ga Ahlus sunna a gefe wal jama'a. Su wa'annan da suka je suka karanta falsafa suka tsokano philosophers, da philosophers suka biyo ta kansu suka yi musu kaca-kaca. Kaga a lokacin Ahlus sunna ba sa nan. Shine aka ce su wannan yaran su Ibnu Sina su wane ne sun zo da ƴan makamansu wanda suka koya a hannunsu, makaman da suka tattara suka yaudare su, philosopher da suka horo suka yi musu kaca-kaca. A lokacin Ahlus sunna ba sa nan. Wa atal adu ila silahihim faqatalahu bihi fi gaibatil fursani. Asalin bara da musulunci na gaskiya ba sa nan, ba sa wurin. Ya mihinata, saboda haka nan wa'annan da suka je suka karanta falsafa ba abin da suka zo da shi sai tsiya. Sun ja mana na ƙasa, Sun jangolo faɗa, sun kasa kare faɗan, don ba su da makaman da za su iya kare faɗan. Ba yadda za a ka kare falsafa da falsafa, sai dai ayoyin Allah da hadisan manzon Allah. Sai dai ka kama Allah, ka kama fasahar Allah, take za ka iya laga-laga da su. Sai isa ilmul kalamu da suka kawo, wanda yanzu ake karantawa ana ɗaukan shi musulunci ne, malam, ba alheri cikinsa, ba komai ciki. Saboda kamar Ibn al-Qayyim ce ya mihnatal Islami, ya bala'i musulunci, wa'annan mutane sun zama tsiya. Wal Qur'an, ya bala'i da ya samu alqur'ani, min jahali sidiq, min jahali sadiqi, na jahilcin aboki, tunda suna da'awan musulunci, kaga abokai ne. Wa bagai zit ne, da ta'asar ɗan ta'adda. Wallahi law lallahu Nasiru dinihi wa kitabihi bil haqqi wal burhan. Ce wallahi, ko kuma laulallah, ba don Allah Tabaraka wa ta'ala da yake tsare addininsa ba, Nasiru dinihi wa kitabihi, ba don Allah shi ke tsare littafinsa ba, bil haqqi wal burhani, latakhattafat a'da'uhu arwahuna walau minna ural iman. Latakhattafat a'da'uhu, maƙiya Allah da sun kwashe rayukanmu, mu musulmai, da sun halaka mu. To amma Allah na maida musu, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wala qutti'at minna ural imani, da sun yayyanke mana tushen imani. Ayakunu haqqan dhat dalili wa mahtada lahu muhalun. Ayakunu haqq, falsafa ta zama gaskiya, zat dalilu, ainihin wannan ainihin falsafa ta zama gaskiya, za wannan za a yake ke ayakunu haqqan za, wannan zai zama gaskiya. Ad-dalilu wa ma tada khairul quruni, hujja ne wanda fiyayyun karnoni ba su shirya da shi ba. Khairul quruni lahu, falsafa ta zama gaskiya, annabi bai zo da ita ba, sahabban manzon Allah ba su zo da ita ba, tabi'ai ba su zo da ita ba, tabi'ai tabi'ai ba su zo da ita ba, su Abu Hanifa, su Maliku, su Shafi'i, su Ahmad bin Hanbali ba su zo da ita ba, ta zama gaskiya. Kuna nan Imam Muhammad wancan satin makaranta ya ce hukuncin duk wanda ije ya karanta ilmul kalamu a same shi a mammace shi da takalma da tsuman dibino, a ɗora shi akan raƙumi, a zagaya da shi cikin jama'a. Shi ne abin da ya kamata a yi masa. A yi masa hukuncin 'yan banga, sai dai ba ganga a ciki. In mutum ya sato rago, sai ya ce to ɗauki ragon. A ga to jama'a ga wannan, faɗa musu abin da ka zo da shi, ce eh shi ne ɓarawon rago, ga ragon a kan shi. Mai kalangu ya kaɗa masa ganga, i rawa, i juya da ragonsa, ya ce to mu je gaba. Ɓarawon rago. To amma su ba ganga. Za a faffaɗe su da takalma, dukan wulaƙanci ba dukan kisa ba. A tsutsuga musu bulalan dibino. Daga na ɗora su akan raƙumi, a je ya tsaya a gaban jama'a, kamar misali nan Kinkino, sai je dandali ya tsaya, ce to yi magana, salamu alaikum ya jama'ar dandali, ni ne halakakke, na jawa kaina, na karanto ilmul kalam, da jini a jikinsa. A kai shi nan anguwan Mu'azu, ina ganin ma farkon nan akwai jama'a wurin ɗin. A same shi ma a fiffaɗe a ce ka gaya musu abin da ka yi. A ɗauki haka za a zagaya da shi. Duk wanda ya je ya karanto ilmul kalam, wannan ilmul kalamin da kuke karanto fa kenan ko ƴan makaranta.
Yan mutawassit da yan JS, JS, yan JS kenan da yan SS, SIS. Ko? Manya. To wannan abun da kuke karanta sakamakon shi kenan. Amma muna koyar da shi. Ku iya yadda za ku yi musu raddi, ba ku iya ku bauta wa Allah da shi ba. Shi isa yake riski kuna karatun nan ba kwa zuwa masallaci. Duk ɗan da izo za mu zauna da iyayensa, to za ka zo za a koya maka karatu, amma ka dinga zuwa masallaci. Nan masallaci ne wurinka. Wancan ka yi karatun ka samu takarda. To shi ne yanzu kun ga sai an bi ku gida-gida ku. Wancan ma sai da aka je aka fito da shi yau. Waye? Na ga Abdullahi ko? Abdullahi Angon Mu'azu. Da ƙirƙiri rashin lafiya ya warke. Wancan ma ya ƙirƙiri rashin lafiya. Ce haka kawai mutum bai so a makaranta sai je ya ƙirƙiri rashin lafiya. Salmanu na nan. Sa'idu na nan. Kai kai a duyinsu ne ba za a karɓa daga gare ka ba. Ba wani dawa sun gudu dai abin nan. Yanzu sai mun je mun tabbata kwarori na nan. Amma ɗan ciranin kogi ne yake shirin gudu. Amma kogin na asali suna ɗan a koginsu ba sa gudun ruwa. Ban ji ba? Shi ke shirin gudu, shirin gudu yake, shi kake karewa. In banda ya zo ya bacci a gaban ka me yake yi? Kai ta fama, kai ta fama. Yanzu ba ido, ai an sa masa ido ne duk inda ana kallo, duk inda ana kallo, tsaya dai ka gani, tara kwanukan yake. Saboda kanan wannan haka, ayakunu haqqan dalili wa mahtada khairul quruni lahu muhalun za. Ayakunu haqqan, yanzu falsafa ta zama gaskiya ne. Ad-dalilu wa mahtada dalili ne wa mahtada khairul quruni lahu, fiyayyun karnuka ba su shirya da shi ba. Su waye fiyayyun karnuka? Ha, ba ku fara kirgomin ba, ga hannu na daga. Ha?
Sahabbai.
Ala ra'asihim rasulullahi tuku. Sai a ajiye shi gefe guda ga kwata-kwata ne. Sahabbai ba su san shi ba. Tabi'ai ba su san shi ba. Tabi'i tabi'ai ba su karanta shi ba, ba su san shi ba. Imamai na addinin musulunci duniya ta yi ittifaki a kansu. Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbali, rahimahumullahu, ba su shirya da wannan abun ba. Ya zama gaskiya? Saboda kana ba gaskiya a cikinsu. Maimakon ma su yi magana a kansa, ca suka ce duk wanda ya karanta shi ya zo yana yaɗa shi na aiki da shi, gwamnatin musulunci ta tafke shi dukan wulaƙanci ba dukan kisa ba. Za mu mai da kai kusa da asanta. Asanta zo ka ɗauki kayanka. Duk wani mai bacci wakilin shi ne. Ka je ka yo alwala ne, ka bari in ka fake sun shagala, ya ka je ka yo alwala. Daga nan ka watsa a jikin ka ruwa. Ka roƙe, ka koma daga waje ka yi nafila, ka roƙi Allah ya tafiye maka da wannan shaidani. Ko laifi na ne, bari za a je a haɗo maka ciko. Ko da yanzu damina ruwa ya doke saiwoyi ba sa aiki sosai saiwoyi yanzu sai da rani. Sun riƙe abin da ke ciki idan aka haɗa. Haba, yanzu nan za ka ga yara sun zama abin nan. To amma yanzu bana bai muku jiko ba ko? Ba ku ne kuke ta min dariya ba? Ai da ana maku jiko.
Za ka sha? Ba za ka sha ba? A yi salala. Ya yi tsutsa. Ya za a ɗauko da rariya a tace a zuba ma a ɗauko bulala a ce sha. Ya ga faɗa na jirin. Eh? A ba wani gajiya. Waje su ne masu aiki kawai. Ni ma na je. Kuma ba su fi ni ba. Haɓɓace suka yi min. Haɓɓace suka yi min. Ga su nan. Bari a gama wannan abu da za ku fito min da inji na. Ban ji ba? Me ya ce?
Sunan
Eh?
Sai wawun da za a haɗa zuba.
O sai wayin ko? Za a haɗa musu ɗan aikin da bai taka kara ya karya ba. Abin da suka yi fa aikin mata ne. Shika aikin waye? Har ma ka tuno min wannan magana da Allah ya ma albarka. Yanzu daga yanzu mu ba za mu shiga wannan, ba za mu shiga aikin mata ba. Ku mata ku tsaya ku ga aikin ku ne ku, don ba a taɓa gina tafiya ta tafiyo sai an haɗa maza da mata. Sai dai ba wuri ɗaya za mu yi aiki ba. Wannan shiƙa da za a yi aikin ku ne. Amma mushkilan ba mai kayan shiƙan ma a cikin ku balle a sa rai. Dole wai 'ya'yan ku samari ne za su je su yi shiƙa, 'yan mata kun kunyata, kun tozarta. Ba na Sabiu, shiƙa aikin waye? Eh? Kana tsoron su ne kana faɗi a cike cike Alhaji Jibrin yaji. Shi Alhaji Jibrin mai cewa sun yi aiki sun yi shiƙa. Ta ba. Ai bari shi kansa Kabiru, Alhaji Kabiru sai ya raina kansa bari. Ai yanzu in Allah sa da za a sake tara masa masara sai ya yi wata yana niƙa. Insha Allah. Wannan duk za mu tafi da samari masu shan sayoyi. Duk wannan indomie ɗin aka kakkaɓe su. So kuma mata a batta nan ruwa ya dinga dukanta. A gasuwa za a zaga. Barista. In ka tashi za ka sa kotu, suwa za ka sa kotu, samari za ka kai kotu ko mata? In aka kawo ruwa aka ce ya jika masara, an casa ta, an zube ta, ruwa ya jika ta, wa za ka kai kotu? Eh? Ya ce, mata za ka sa a kotu kuma sai sun biya mu. Ka yi mata ninkin kuɗi. Eh? Me? To kai ma ka sani shi ne yanzu kake cewa wayannan samarin sun je sun yi aiki suna bacci, sun yi gwaninta. Wani gwaninta? Abun duka. Sai dai ba dukan. Gani kafa ta ina tangal tangal. Rufe ƙofa zaki. Saboda haka nan muna fata in Allah ya so ya yarda za mu je mu ƙara faɗin gona. Amma bana ma muna kiran duk wanda ya noma na gaske ya kawo zakka. In dai ka kai buhu 10 ka kawo zakka, wanda muka noma tana nan. Alhaji Sabiu, albishirinka, ƙalubale. Kaga dai bana masaran da aka noma sun kwana 3 suna yi. Baɗi nawa za ka ɗeba musu? Ina nan na taya ka. Za a ƙara gona, za a ƙara faɗi, mai casan sai ya ce wayyo injin ɗin ya ta lalacewa can masarar masallaci banza ne. Ta foloti ma wani yaro ya ɗauko masara sai da ya kwanta asibiti saboda kyanta ta yi ƙwari. Sai da ya kwanta asibiti. Yana nan ai ka tambaye shi baya nan, ka je ka tambayi 'yan kwata-kwatan nan inda masarar kwata ya masa kwata-kwata. Allah ya kai mu baɗi. Mata ku tanada, ku sai abun mai ike da suna bakace. Ba fa za mu zauna mu ci gaba da zama a falo ba. Ba fa za mu zauna ana kawo mana taliya ba. Da wannan mai kama da gwazarma. Ba ko wani abu a leda mai kama da gwazarma ba. Mutum ya lalace yau zai ci gwazarma. Barista. Shi ne gwazarma ce, ba gani ta yi haka. Wacce kuma tana Tana a kwano. Har ɗan uwana ya kawo min abin da yadda ake cin Chinese suke cin taliyan da wani da tsinkaye guda biyu. Da ɗan uwana masallaci duk ko menene ya da sai ya samo min ya kawo min ce riƙe wannan malam ba wanda ya sai ja da kai. Saboda haka nan kawai ka zo ka kama wani bacci a cikin masallaci. Bello, hankalinka ya kwanta, Allah ya kai mu baɗi. Tunda na ga na kusa mutuwa zan je nuna ma sai woyi. Kaka gaya musu amma sai dai a haɗa kwatanniya a jika su. Duk wanda ya sha wa'annan sayoyin da ya yi faɗi a jarrabawa don zai yi karatu na ƙarfi ya fi ƙarfin ije soja ya gudu. Ko je ɗan sanda ce da wahala su neman mai suna Muhammadu suke su yi ta dukan shi. Duk mai suna Muhammadu mun gudu sai ƙarya kake matsoraci. Duk azaba iri ɗaya ke. In ma ka je ka bibiya namu sun fi cewa za ka je sallah su ce ka fi ni sallah. Amma an ne ka ce za ka je sallah ce je kai sallar ka. A yakunu haqqan za ad-dalilu wa mahtada khairul quruni lahu. Wallahi bai zama gaskiya. Muhalun zani. Wannan abu mustahili ne bai taɓa yiwa ba. Wuffiqtumu lil haqqi id hurimuhu fi asli al-yaqini wa maq'idil irfan. Ah, ko kun dace da gaskiya. Susuwa. Philosophers. Ko kun dace da gaskiya. Yaran Ibn Sina. Idh hurimuhu lokacin da magabata aka hana musu gaskiya. A ce sahabbai ba su gane ba, tabi'ai ba su gane ba, Maliku, Abu Hanifa duk ba su gane ba, ko kuma yanzu kun zo kun gano, to ba abun arziki kuka gano ba. Fi asalil yaqini wa maqa'idil irfani da mazaunan ilimi. Qada ko kun gano gaskiya, a wa'annan ba su gano, ka san wannan istihza'i ne ko? Ana musu tahakkum, ma za tahakkumu lahu. Ko kun gano gaskiya. Sabon annabi ba su gano gaskiya ba. Tabi'ai ba su gano gaskiya ba, imaman musulunci ba su gano gaskiya ba sai ku. Wa hadaitumu na lillazi lam yahtadu abadan bi wa yashwa shiddatal hirman. Wa hadaitumuna kuka zo kuna karantar da mu falsafa. Kullu man kullifa shar'an wajaba alaihi an ya'rifa ma qad wajaba. To dora baitin mu na gaba. Mu je mana sosai. Aje. Ko har da je da ɗan kaɗan kaɗan. To haka. Shi yasa yanzu ba mu buƙatar katako a nan. Tsakiya duk wani katako ya tashi. Ya koma can gefe. Wa hadaitumuna kuka zo kuna shiryatar da mu lillazi ga wannan da lam yahtadu ba su shirya ba abadan bi ko kuka gano shi. Me ice? Eh? Eh, wai ai abin da ake ɗauka kenan su philosophers su ne suka gane an ɗauko su an yi watsi da ilimin sabbai. Shi da ke ce sannun ku. Ko kun je kun yi karanto falsafa, kun zo kuna karantar da mu falsafa saboda kun fi sabon annabi. Sannun ku. Ha, mu dai ba za mu bi ku ba. Me bin ku bi ku. Wa shiddatal hirmani. Yoyo Allah tsananin rashi. Rashin ya kai rashin rabon ya kai rashin rabo. Ka bar sahabbai, ka bar tabi'ai, ka bar wane ne, ka koma ka bi Ibnu Sina. Su razi razi nan. Wa dakhaltumu lil haqqi min babin wa ma dakhaluhu wa ajaban lidan sajada. Ah, Wa dakhaltumu lil haqqi, kuka shiga gaskiya. Ko kuka zo kuka kama gaskiya min babi ta wata hanya can daban, wa ma dakhaluhu, sahabbai ba su shiga ba. Tabi'ai ba su shiga ba. Bayan Allah wanda annabi ya ce fiyayyen zamani al'umma al'umma sa, sai waɗanda suka biyo su, sai waɗanda suka biyo su. Duk waɗanda ba su san wannan abun ba sai ku. Wa ajaba. Wayo ban haushi kai, abin haushi wai mu kan ce nama na jan kare. Abin haushi ko nama na jan kare. Eh, ba ku san karen ba, ba ku san nama ba, kai zama da mutanen ƙauye ake karatu. Shi da Allah ya kanka juru da ka juru na nan da za ga yana tsima. Sai dai rago ne ya gudu gida ya tafi shukan wake. Kare abun ban haushi, nama na jan kare. Kare ne ka ne ka horar da shi, kawai wani zomo ya gangaro daga kan dutse ya bi kare ya kame karen ya sama da shi cikin dutse. Ka ciyar da karen nan, ka ba shi afi, ka kashe masa kuɗi akan afi, amma ina? Shin kun san ma meye afi? Ba za a gaya muku ba. In zan yi asarar ilimi na. Bar min shi, baya cikin ba a nuniyan yake ba. Na ba wani karuwa. Indomi. Shi mutum a masallaci kana bacci? Wa dakhaltum lil haqqi min babi wa ma dakhaluhu. Wa ajaban, ya abun ban haushi, li dhal khizlani, ga wannan tabewa. Wa salaktumu turuqal huda wal ilmi du al qaumi wa ajaban lidhal buhtan. Wa salaktumu turuqal huda, ku kun bi hanyar shari'a. Wal ilmi, da ilimi, dunal qaumi, banda sahabbai, su ba su san ilimi ba. Wa ajaban lidhal buhtani, ya ban haushi wannan ƙaryar. Ƙaryar ta kai ƙarya. Sai dai wancan na Hausawan, abun ban haushi na ma na jan kare. Wa araftumur rahmana bil ajsami wal a'rabi wal harakati wal alwan. Haka kuka san Allah. Wa arabtumur rahmana, kuka san mai rahama da cewar shi ba jiki ba ne ba, shi ba kore ba ne ba, shi ba hoto ba ne ba, shi baya motsi, baya gaba, baya baya, baya menene. Sigar kanta kuskure ce. Ka je ka samu sarki, ka ce wa sarki, kai ba mahaukaci ne ba, kai ba ɗan daudu ba, kai ba mace ba ne ba, kuma kai ba ɓarawo ba ne ba, kuma kai ba mai tsoro ne ba, kuma kai babu yabo ne. Ai sai ya ce wa dogarinsa, haka zai kalli dogari, kana mai za ka ba mahaukace shi gonan. Ba bai zama yabo. Amma ka zo ka ce ka zo ka samu sarki ce masa zaki, za ga yana kumburi, mai kyauta ko ruwa albarka mai kaza, yanzu na ya cika aljihunka da dololi da bandir bandir. Ƙarshen ta yanzu na ya ce maka an baka sa, an baka sadiya, tunda ka iya ba. Amma ka zo kai ba kaza ne ba, kai ba kaza ne ba, kai ba kaza ne ba, wani sa za a baka? Sai dai bulala. Nan kuka zo kuna fassara Allah bil ba jiki ba ne ba, ba aradu ba ne ba, ba siffa ba ne ba. Wa arad wal harakatu, baya motsi, wal alwanu, bai da kala, bai da siffa. Aka janyo a kansa, to menene shi? Wata rana muna aji, mai koya mana tauhidi ce Allah baya sama, aka zo kan wurin baya ƙasa, baya ciki, baya waje, ba shi a dama, ba shi a hagu, baya kwatanta shi da akwai, ba a kwatanta shi da babu. Wani aboki na ya miƙe irin majama'a su ne ce, malam ni na rude. Isha alhamdulillah, ka san Allah kenan.
Wayannan da ba su ruɗe ba su ne ba su san komai ba. Muka yi shiru. Ƙarshe abin da za a yi baka wannan sakamakon ba Allah. Ba a wace wannan ba ku siffata Allah ba, kun naƙasa Allah ne. Wahumu kam wahumu fama arafuhu minha bal minal yati wa ya tumu aw hum ala haqqin wa fi gayya. Suke kan gaskiya wa fi gayyin wa fi khusrani. Wannan su ne baitoci guda nawa? 20 ko? Daidai. Ai ba a burge ba, wa zai zubo min su? Yanzu nan kuwa ka tuna barista na ba ku sababbin dubu-dubu. Baya nan ma an yi an gama zai turo da kuɗi, ce yana wanda ya naɗa ɗin nan gashi ga wannan a bashi. Eh? Allah ya mutu mata mai tatan na kafu an ya kuna la hayata ba'daha. Ba wani askari, wata jatuma ce ta tattaka shi askari. Jatuma ga ‘ya'ya ga jikoki, kullum tana asibiti, kullum tana menene. Ran da ya zo in yi layi ɗaya sai ta yi shafi uku, sai an ce don Allah ki haƙura haka.
Kwanan shi ma ya biyan ba.
Yana lalace da kawai, ai ruwa ya ɗauke shi da wancan. Indomi ruwa ya ɗauke ka kai je ka langwabe. An ce muku ba a ciwo ta ɗabi'u. Ba a yi. In kaga ka yi ciwo sai ka miƙe ka faɗi. In ka miƙe ka faɗi, ka sake miƙe ka faɗi, to ka yadda yau baka da lafiya. Ka koma ka zuba ido lokacin da za ka iya miƙewa tsaye, kana miƙewa tsaye fito. Shi ne. Ka yi atishawa, ka yi wane ne, me kake kallo na? Ka sake kallo na. Wani wanda zai bana rashin lafiya. Ka murje kawai ka shigo jama'a. Inda wani kayan rashin lafiya zaka ina da lufafa mai mutu a duk mutu ga lufafa na nan. Da za ku ce ka shiga lufafa ka ba mu ba. Ni dai kawai abin da zan iya mutum kenan. Kwandama ka miƙe. In ku ba haka ba in ma ɗinki. Kun yi shiru, kun yi magana. To shi kenan mu je karatu. To yanzu wayannan baitoci gaba ɗaya ba tambaya. Za a shiga asharhu. ذكر المؤلف رحمه الله في هذه المقطوعة أولا لابارين ينكين أن هذا الدليل wannan dalilin alladhi istadallu bihi wanda suka yi hujja da shi ala nafai qiyamil af'ali billahi a wajen kore ayyuka da Allah. Kaga dorawa akai ko kore ayyukan Allah azza wa jalla, wa huwa annal af'ala hadithatu, cewar da sunan ayyuka fararru ne, wal hadithu la yaqumu illa bi hadithi, fararre bai tsayawa sai da fararre. Idan fala taqumul af'alu bihi, don haka ayyuka ba su tsayawa da Allah, ba haka suka tafi suna faɗi ba. Wa zakara anna hadha dalilu batilun. Ibn al-Qayyim ce wannan magana banza ce, magana ce rusasshiya. Qala rahimahullahu fasma idan wa faham fadaka mu'attilun wa mushabbihun wa hadaka dhul kufran. هذا الدليل هو الذي أرداهم بل هد كل قواعد القرآن، وهو الدليل الباطل المردود عند أئمة التحقيق والعرفان. بيتوتي أنفسر. فالقرآن مملوء، قرآني cike yake bi ithbatil af'ali lillahi, tabbatar da ayyuka ga Allah azza wa jalla. Yoma ya ba za a tabbatar da ayyuka ga Allah ba, yana fa'alu lima yuridu. Waye fa'alu lima yuridu ba Allah ba?
Walau tadabbartumuhu, da kun ɗauki Qur'ani kun karanta shi karatun fahimta, lawajadtum fihi, da kun samu a Alqur'ani mi'atul adilla ala ithbatil af'ali lillahi subhanahu, kan tabbatar da ayyuka ga Allah ta'ala. Wa anna Allah lam yazal wa la yazalu fa'alan. Allah bai gushe ba kuma ba zai gushe ba, mai aiki ne, mai aiki ne. Lakin Ibn al-Qayyim rahimahullah yaqulu inna hadha ad-dalil batil. Wancan hujja da suka kawo shi ɓatacce ne. Wa mardudun inda a'immati tahqiqi, sokakke ne wurin imaman addini, masana addini, wal irfani. Ma zala amrun nasi muqtadilan ila an dara fi awraqi wal adhani وتمكنت أجزاؤه بقلوبهم فأتت لوازمه إلى الإيمان. رفعت قواعده ونحت أسه فهو البناء وخر الأركان. وجنوا على الإسلام كل جناية إذ سلطوا الأعداء بالعدوان. ويقول ابن القيم رحمه الله في هذه الأبيات إن الناس mutane kanu alal haqq, daga lokacin Annabi har zuwa wasu ɗaruruwa suna kan gaskiya. Wa amruhum mu'tadilun, addinin su daidai yake, hatta dara hadha dalilu, har aka zo da wannan soki burutsu ainihin li'auraqi wal adhani, hatta me yake da suna fil dara hadha dalilu fil awraqi, cikin yan takaddu, yan littattafai, wal adhani. Fattaraban nasu, haka mutane suka jirkice, aka ruɗe, aka damalmale. Wa illa falau turikan nasu, da an bar mutane wa fitratahum, da ɗabi'ansu, lakana kullu insanin ya'lamu fitrat bi fitratihi, zai iya sani ma da al'adarsa, halittar da Allah ya halitta shi da shi. Anna Allah lam yazal fa'alan wa anna al-fi'la lam yakun mustahilan alayhi, aiki bai zama korarre gare shi ba fi ani sun masara mumakkanan, sannan ya zama mai da a ce akwai lokacin da da baya yi, daga baya ya zo ya kama yi. Sun masara mumakkanan ba da istihalati, ba don wa'ancan takardun ba, ba mai faɗin wannan magana. Wannan fi'ila lam yakun mustahilan alaihi fi ani ainihin ثم صار ممكنا بعد الاستهالة. Falau turika nasu, da an bar mutane wa fitratahum, da halittar da Allah ya musu, ma adalu anil haqqi, da ba su bar gaskiya ba. Kuma idan suka bar gaskiya haka suke tsayawa a iyaka. Akwai mutumin da ya mutu a yaka same shi ana cewa abokinsa ya duba shi cewa ne ya kake ji? Ya ce alhamdulillah, wala ni na gaskata Allah, na gaskata manzon Allah, in an mutu za a tashi, ina da kaza, ina da kaza, ni na yi da za zai fashe da kuka. Ya ce wallahi ni na neme shi na rasa shi a cikin tunanina, duk inda na kama sai ga ya rushe, duk wani dalili da ɗauka sai ga ya rushe. Ce falsafar ka ta halaka ka. Ya ce ya lai ina ma da bai karanta komai ba, ya zauna da ɗabi'arsa. Lakin ja'at hadhihi al-uqul, wa'annan hankula sun zo wa afsadatil manqula, suka ɓata nassosin da aka ɗauko daga Allah, nassosin da aka ɗauko daga manzon Allah. Yaqulu innaha tamakkanat ajza'uhu, sassan maganganunsu ta samu zama bi qulubihim, fa'atan lawasimuhu, sakamakon ya zo ilal imani, tunda ilimin ya shiga ya saɗaɗa ya samu imani, farafa'at qawaidahu, shine wancan baiti, wa rafa'at qawaidahu wa nahat ussahu, hay ya jaza'u bi qulubihim fa'atat lawazimuhu, lazimin karatun ya zo ilal imani, farafa'at qawaidahu wa nahat ussahu, ay asasahu.
Hatta kharra lil arkani, har rukunan suka faɗi, filoli suka zubo ƙasa. Thumma zakara, daga nan ya ambato mana annahum janau alal islam, ya ce wannan mutane sun cuci musulunci kulla jinaya, li'annahum sallatul a'da'a, sun janyo makiya, haythu sara kullu insanin yatakallamu bima indahu, inda aka waye gari kowa na magana ne da ra'ayinsa, bai san Alqur'ani ba, bai san sunnan manzon Allah ba, saboda ya ɓata wa kansa lokaci da wannan can kulatu kulatu. Wa yaqulu li khasmihi, yayi faɗi wa abokin faɗa ba, hadha allazi qulta innahu muhalu. Fasara ahlut ta'tili, yan ta'tili suka faɗo, masu kore siffofi da sunaye, wata khayli, yan sake-sake, alladhina yunkiruna al-ba'sa, wanda ta kai ba su ma yadda da tashin kiyama ba. Yaquluna hadha muhalu, mutum ya mutu ya za ya tashi? A inna lamarduduna fil hafira, man yuhyi al-idama wa hiya ramim. Ya manta Allah ya bashi amsa, yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. To ba su karanta Qur'ani ba. Bayan kashi ya murmushe, ya za a yi dawo? Likitoci ma sun kasa. Mene? Waye likita? Me likita ya sani? Ana maganan Allah. Da can ba daga ƙasa aka yi shi ba, don ya zama ƙasa ta zo da shi a wurin Allah, ai mai sauƙi ne. A yi sa dole su san yadda za su yi su kawar da wannan, su ce asalin mutum biri ne, ai ba Adamu ne ba, ai ba waye ba, ba zon su ji daɗin damalmala mutane. Sai dai ku damalmala kanku da wanda ya ku. Wasara kullu insanin mubtilin yaqulu li khasmihi alladhi yathbitu ma yanfihi, mai tabbatar da abin da ya kore shi, yaqulu hadha mahalu. Wali hada yaqulu, wannan yasa Ibnul Qayyim ke cewa hamalu bi aslihatil muhali fa khanahu dhaka silahu fi ma da kana hamalu bi asli, haka nan suka kai farmaki da yan makamansu, fa khanahum dhaka sila famashtafau bi ta'ani, yani lam yanfa'hu. Wannan ka'idojin da suka karanta, kaza ka'idarsa kaza kaza, kullu kaza kaza wa kullu kaza kaza, la budda kaza min kaza, aka je aka waye gari suka je suka taɓa philosopher, suka biyo ta kansu. Bal kharrahum garrahum, makaman suka ruɗe su, haitsu ya quluna lima yuriduna, tunda an ba su suna faɗin abin da suke so, inna hadha mumkin, walima la yuriduna, abunda ba sa ce inna hadha mahalu, walau athbatahu Allah wa rasuluhu, ko Allah ya tabbatar da shi, manzon Allah ya tabbatar da shi, sai su ce mustahili ne, ba zai yiwu ba. Wa atal adu wa ila silahihim faqa fi gaibatil fursan. Qawluhu wa atal adu ila silahihim, kaifa dhalika? Qala ahlu takhayyuli alladhina yarawna, masu saƙe-saƙe, masu ganin annal yawmal akhira, ranan ƙarshe, laysa lahu haqiqa. Fa ajabahum ahlu ta'til fi sifati, qalu kayfa la yakunu lahu haqiqa wa qad ja'at bihi ar-rusulu wa laysa hunaka ma yamna'uhu, kuma ba abun da zai hana shi. Fa wujida ad-dalil al-mujibu wa intafa al-mani'u, wa idha wujida ad-dalil al-mujibu wa intafa al-mani'u wajaba al-qawlu bima yaqtadihi ad-dalil. Fa qala lahum ahlu at-takhayyul, haba yan takhayyul suka ce musu, tawafaqu ala hadhihi al-qa'ida, kun yadda da wannan? Qalu na'am. Suka ce aha, ƙarya ta ƙare. Wa na'taju biha alaikum, da wannan za mu kashe ku. Ban ji ba? Hujja na su yi. Wannan hujjar da suka kafa suka kadari ce da ita za mu ɗauka mu kashe. Faƙalu idan nahnu natajju alaikum biha.
Fa innal qur'ana was sunna jaa bi ithbati sifati. Qur'ani da sunna sun tabbatar da siffofi. Allah na da hannu, Allah na da ƙafa, Allah na sama, Allah na kaza. Su ma kun yarda da su? Tunda ka san ai asha'ira ne, ko kullabawa ne, ko jahmiya ne. Sai Qur'ani ya zo da wannan. Wa huwa dalilun mujibu. Wa laysa hunaka mani'un muqawimun, ba abin da zai hana shi. Fa yajibu alaikum an taqulu bi ithbati sifati. Yanzu dole ku yadda Allah na da siffofi. Fa antum imma an taqulu bi ithbati sifati, ko dai ku bi Ahlus sunna ku tabbatar da siffofi, wa taj'alul baba wahidan. Wa imma an tanful ma'ada, ko kuma ku kaddasa tashin kiyama. Duk wanda ya ai kore siffa Allah, to kiyama ma dole kore ta. Wanda kuma ainihin ya bar siffa Allah, to shine haka. Kaga an kashe su da makamin su. Har baka yadda Allah na da siffofi ba, to ba kiyama. In ku ka yadda akwai kiyama, to dole akwai siffofi. In ku ba haka, kun yi tukka da warwara, kun tashi a tsakiya. Shi za ka ce sun zo da hujja, aka ɗauki hujjan aka kwaɗa musu ita. Lokacin dakarun Allah ba sa nan. Da dakarun Allah na tuni da sun ba su martani. Mun yadda da siffofi duka. Mun yadda Allah na sama, wa huwa fawqa arshihil majid bi dhatihi. Don haka kiyama tabbas ce. Wa nahnu lam nanfil ma'ada. Wa naqulu innahu ibara an takhayyul. Eh, wannan sake sake ku kai, aw mujazi aw ma ashbaha dhalika, illa haythu wajadnakum ainihin nufi ko nafaitum as-sifata. Eh, mun yadda, to amma kun kore siffofi. Ma anna nusus as-sifati fil qur'ani was sunna aktharu bi kathiri min nususil ma'adi. Faɗan ana faɗa ne tsakanin filosofan asali da filosofan far'i. Ka gane ko? Ba su ai kaga asha'ira, kullabawa, karramiya, suna cewa su ne Ahlus sunna. Na fata ka gane, suka ce musu aha, ku kun yadda kenan ba a tashin kiyama? Suka ce ya zaka ce ba tashin kiyama? Tashin kiyama a hankalance ta tabbata. Sannan tashin kiyama ayoyi sun tabbatar da ita, hadisan manzon Allah sun tabbatar da ita. Sannan hankali ma lafiya ya tabbatar da akwai tashin kiyama. Sannan babu wani abu da zai hana tashin kiyama. Au, sai wannan ce ka'idan? Suka ce eh. Kun yadda da ita? Suka ce eh. To an gama, kun gama yawo. To in haka ne, ku gaskata siffofin Allah. Kai fa katako ne wani lokaci. Sun kore siffofin Allah, ba wai yanzu ana baka karatun karance-karancen da kai ne. Shi ba Asha'ira sun ce siffa guda bakwai ne ba kawai, duk na sauran siffofin. Katako. Mutazilawa sun kore siffofi duka, sun tabbatar da sunaye. Jahamawa sun kore duka da sunan da siffan. Shikenan da su philosophers suka ji suna wannan rikici a cikin addinin su, sai suka hauro. Suka ce ku yadda ba tashin kiyama. Suka ce ya za mu yadda ba tashin kiyama? Ce ga dalili. Au, kun yadda da wannan dalilin? Hankali bai hana, to siffofi ma mai hana su? In an ce Allah na da hannu, ga aya, ga hadisi. Sannan hankali ba abin da ya hana hannun. Suka ce to kaga me za su ce? In kun ce tashin kiyama, to ku yadda da wannan ma. In kun ce ba tashin kiyama ba wannan, to kiyaman ma babu. Ina amsa? Bello ne kaɗai gane ya Bello. Shi kawai abun murna da ya ce da wannan hujja aka kashe su, kaga yadda aka kashe su da sunna. Kaga ai ba ta ba kai sunni. Don philosophers ba da su hauro maka kai sunna, ta ina za su biyo maka? Ka yadda da duk siffa iyakaci ka ce ka yadda Allah na da hannu, zai ƙara ya ce irin hannun, ka ce a'a, ba irin nawa ba. Hannunsa laysa kamithlihi shay. Na yi imani haka. Allah na da ilimi, ni ma na da ilimi.
Sai dai ilimin Allah laysa kamithlihi shay. Allah na da hikima, ni ma na da hikima. To amma hikiman Allah laysa kamithlihi shay. Allah samamme ne, ni ma samamme ne. To me ya raba ka da Allah? Ce a Allah samuwansa ba ta da farko. Ni ko samuwa ta yana da farko. Duk wani philosopher ya hauro ya kore na kansa. Sai dai baka san Qur'anin da kyau ba. Kuma baka tsaya ka gane Ibn Qayyim da kyau ba, a ce ba je ka karanta Ibn Taymiyyah da kyau ba. Da sauran kuma littafan ba su kaɗai ne suke kan wannan ba, duk magabata suna kan wannan. Ala ra'asihim Maliku, mazhabar mu, shugaban mazhabar mu. Sai dai su wani zai ce Ar-Rahmanu ala al-arshi sawa, sai gaskiya ne. Ya Maliku, kaifa al-istiwa, kaifa istawa? Kawai sai aga ya jike da gumi. Yace al-istiwa ma'lum wal kaifa majhul wa anta sahibu bid'a. Kai dan bid'a ne, ukhrujuhu anna. Kafin kiftawa da bismillah aka ɗauke shi aka wurgar da shi can waje. Danya. Tun da majalisarsa ba ka masa wasa, ba ka masa wargi. To haka. Kaga su wa'annan sun je sun karanta ya ka'ida su bata nuna ba, sun je sun fan saffa suka ce Allah bare zo ba. Allah ba zai zo ba, ya zo ina canji kenan. To ya ayan take? Waja'a amru rabbika ne. Sai aka cire mudafun aka bar mudafun ilaihi. Waja'a amru rabbika, sai aka cire amru ɗin, sai aka bar rabbu mai kasara, sai dole ya koma ya ɗauki rufa, waja'a rabbuka. Ko kuma waja'a malaku rabbika. Kaga dai mudafun ɗin, mudafun malaku, rabbi mudafun ilaihi, sai aka cire mudafun ɗin. Shi kana sai ya zama waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Kace ina wannan fassarar lam yufassir bihi hadha malakun wala jinnun wala nabiyyun. Ya za kai kasan sunna da kyau. Sunna ba yi nufin ba ne ba. Sai ya za ka yi kasan Alƙur'ani, ka san hadisan manzon Allah da kyau, ka san rayuwar annabi, ka san rayuwar sahabbai, ka san rayuwar magabata malaman addini na hakika. Shi sunna ba ɗinki ne ba, ballantana ya maka ɗinki set, amma ka sai 30 ya ka zo da wannan, jibi ka zo da wannan, ka ɗauko aya ɗaya ka fassara ta yadda ranka yake so, ka yi ilimi ko ka iya ɓanna. To haka kaga ta tabbata sun ja mana, sun wayi gari sun tsokano philosopher, ba su iya ba da amsa ba. Su ko philosopher dama ba sa nufan Ahlus sunna. Don mai Qur'ani baka jin ko a yanzu duniya suna faɗar ce mu musuluncin da muke faɗa da shi wancan tsohon. Amma in za ku yi musuluncin da muka tsara muku a Majalisar Ɗinkin Duniya, ba rikici tsakanin mu. Amma ku daina karanta tsofaffin littattafan nan naku. Ku daina karanta littattafan Ibn Taymiyyah, ku daina karanta littattafan Ibn Al-Qayyim, ku daina karanta littafin kaza, akwai ku karanta binciken zamani. Sai mu tafi tare da kuma muka ce mun ki.
Ina son su busa.
Eh?
Suna son su busa.
To ta ina za mu ba su su huta kuwa? Ko sun ki sai da littafin sai mu yi photocopy. A yanzu kaga wannan nuniya ba wacce take a hannunmu wanda muke da ba ta. An buga sai dai photocopy. Photocopy ko yanzu kafin kai juzu'i 4 na zace maka 40,000. Su oya ko shekarunsa zai sa isayar. Ba a sayarwa ko da ba za ka ce a cikin shekarun da kake da su ka ban shekara ɗaya. In baka nuniya ta. Sai idan Adamu ma da ya bayar ƙwace kayan shi.
Adamu, ka manta lokacin da aka nuna masa ‘yan adam, ya ga wani na haske na kyalli. Yace shekararsa nawa? Aka ce shekararsa kaza zai yi. Yace a ɗebi daga shekara na 1000 a bashi 40. Ko 60 ne aka ce a bashi 40 ya cika ya kai 100. Wannan mai haske haka. Ana nan Annabi Adamu ya kai shekara 90. Aka je kan 96. Kaga saura a 40 kai, ba 60 dai kai, saura 60, ɗari takwas, ɗari nawa, 940. Kaga ya kyautar da 60. Aka ce to ko kuma 40 ba ma 960 ya ba da kyautar 40. Aka ce to yanzu za ka mutu. Ice a ina, shekaru na saura 40. Aka ce ka ba wa jikan kasu? Ice shi bai yi ba. Yana nan, magana ta inganta wannan. Ka dubo cikin me yake da suna, Muktasar Siratun Nabi na Muhammadu bin Abdul Wahab. Ba kun karanta ba, kun manta ba kuke. Zango ka tuno? A ciki ne. Yawa Bello ya tuno, amma duk man kun manta ma, alhamdulillah, Bello kaɗai ya ishe ni hujja. Saboda haka nan, me yake da suna, yo fa kaifa sawwattum li anfusikum inkara sifati wa ta'wila nususiha bal ala al asahi, ko bal ala, ko kuma mafi inganci kuka juya nassi ko karkatar da shi kamar yadda na karanta muku wancan. Wa mana'tumuna min ta'wil al-ayati al-ma'adi. Fa hadha ma'ana qawl al-mu'allif rahimahullah wa atal adu wa ila silahihim faqatalahum bihi fi ghaibatil fursan. Baiti ma ya kuma nasabi. Ai magana ya baiti ya fito ko? Man humul fursan fi hadha al-bab? Su wane ne ba sa nan? Dakarun Allah ba sa wurin. Su wane ne wa'annan dakaru na Allah? Aljawabu Ahlus sunna. Don da Ahlus sunna da ya bi ta kansu. Alladhina yuthbituna hadha wa hadha. Sun tabbatar da siffofi, sun tabbatar da tashin kiyama. Wa yaquluna nahnu la natanaqadu. Mu Ahlus sunna ba ma tukka da warwara. Ainihin me lamarin? Al-kullu haqqu. Fa sifatu rabbina haqqu. Wal yawmal akhir haqqu. Thumma qala nadiban mihnatal islam. Yazo ina kukan bala'in da ya faɗa musulunci. Me kake kallo na? Ido, ido, ido mazaje ya yi ja. A tsaya ko. Haka duk abu, eh? Zango a ƙarasa. Eh? Me gaba? An ga wuya dai. To kun ga dai mun zo a tsakiya da ya kamata mu ji, tunda bayan ya gama waccan magana ya zo ya ƙwalla kuka wa musulunci, musulunci ya tafi, an cuci musulunci, an sumar da musulunci. Akan sun faɗi gaskiya, sun fito sun yi fata-fata da philosophers. Saboda haka nan su kuma suka haɗa kai da muyagun malamai, aka haɗu aka koma aka dinga ɗaure su. To amma dai bari a tsaya, in gaske ne za ku yi nazari. A wani tambaya da aka yi yau nawa? 13. Watan kuma na uku. Ai na ce muku budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم.